Kiki dawo, dawo, dawo.
Ai damuna bana alhamdulillah. Washar malam rumbu na cike tab da hatsi.
To ai baka sani ba. Ai wannan auren na Binta ba ƙaramin goshi yayi mana ba. Ya zo da goshi.
Na tuba. Ai ba amfanin haihuwa kenan ba.
Gaskiya ne.
Ai amfanin haihuwa kenan.
Allah da iko.
Yaron nan me ke damun sa ne? Cikin 'yan kwanakin nan ganin shi nake yau da haka dai.
Ni ma dai ba irin tambayar da ban masa ba. Na tambaye shi, na tambaye sai ya ce min ba komai, ba komai. Har yau ɗin nan bai bani wata gamsasshiyar amsa ya ce ga abin da yake damunsa ba. Ban san me ya same shi ba. To amma sai nake tunanin ba zai wuce kila ganin rabo shi da 'yar uwan nan ba, ka san sun shaƙu.
Shakuwarsa da 'yar uwarsa. Kice dai shashanci da wawanci irin nasu wanda ya saba.
Ka san an ce sabo fa turken wawa.
Don Allah don Annabi ki kira da wani tatsuniya kin ji. Haba. Irin wannan abu da yaro yake Allah 'yar uwan tasa ko mutuwa ta sai haka. Ballanta ne ga baki ga hanci. In ya ga dama sai ya leƙa gidan mai gari su gaisa da ita.
To. Kenan dai sai dai kawai. Allah ganar da shi. Ko ya za mu ce?
To.
Ki sanar da ni halin da amaryata Bintu take ciki kamar yadda na umarce ki da ki bincika mun. Lami, aman da yarinyar nan take yi, shin juna biyu ne da ita ko ko menene?
A'a, ba haka ba ne.
To harawar da take yi fa?
Ina tsammanin wani abin ta ci wanda ya tada mata zuciya. Amma ban ga alamun juna biyu a tattare da ita ba. Bayan nan ma kuma na mata tambayoyi.
To yanzu ta daina aman kenan?
Za ta daina insha Allahu, don na ba ta jiko da makari.
Amma na yi mamakin jin wannan sakamako daga gare ki, Lami, ko da yake baki taɓa yi min ƙarya ba. Amma na amince da wannan sakamako da kika bani. Kina iya tafiya.
Yaya kuka yi da shi?
Bintu, don Allah ki daure ki zubar da cikin nan kafin malam ya gano gaskiyan halin da ake ciki.
Don ni da ke za mu iya fuskantar kowane irin matsala, matuƙar ya gano baki zubar ba.
Ke kuma me zai haɗa da ke?
Baki shi ke yanka wuya. Na riga na sanar masa cewa baki da juna biyu.
Me yasa kika yi min haka?
Saboda ba na so ki fuskanci makamancin ƙasƙancin da waɗanda suka gabata suka fuskanta.
A gaskiya ba zan iya zubar da cikin nan ba, domin ta hanyar halak na same shi.
Bintu, ki taimake ni. Kada ki bari asirina ya tono. Dan dai baki san matsalan da zaki fuskanta ba ne a wurin mai gida sai sa kike jayayya da ni akan wannan batun. Amma nan gaba zaki fuskance ni. Kuma wannan wata rana zaki gane abin da nake faɗa. Don haka ki bi abin da na ce. Kin ji ko Bintu?
Bintu, shin me yasa ba za ki zubar da wannan cikin ba?
Menene amfanin zubar da shi tunda na riga na same shi?
Bintu, ina amfanin haihuwa da wannan mutumin? Ina amfanin haihuwa da mutumin da baya son tara zuriya da ke? Kishiyar Kilami, ita ta aiko aka kira ni na ji ta sanar da ni wannan halin da kuke ciki. Shi yasa na buƙaci ki zo gida domin mu zauna mu yi magana nan cikin sirri ba tare da wani ya san me muka tattauna tsakanina da ke ba. Tun farko Bintu, ni na san cewa mai gari bai dace da ke ba. Shi yasa har na ƙalubalanci aurenki da shi. To amma babu yadda za mu yi tun da ke kin amince kin aure shi, dole mu karɓi ƙaddarar a haka. Akwai yiwuwar cewa Tani za ta sanar da mijinku wannan halin da ake ciki. To saboda haka, ko da ya kira ki ya tambaye ki, kada ki kuskura ki sanar da shi cewa kina da juna biyu. Akwai alamun cewa mafarkina zai zamto gaskiya. Bintu, ki zubar da wannan cikin.
Ko kin ji bayanin da Tani ta zo da shi?
Eh, na ji.
To menene dalilin da ya sa kuka haɗa baki da Bintu kuka yi min ƙarya?
Ba ta haɗa baki da ni ba. Laifina ne. Laifina ne da na yadda na aure ka. Laifina ne da na yadda na baka kaina. Sannan ni ce na ƙi da na zubar da ciki. Abin da nake son tabbatar maka da shi a nan shine ina da juna biyu kuma ba ni da niyyar zubar da shi. Zan raine shi har.
In sauƙi abin da ke ciki. Amma ina so ka sani cewa ɗan ba ƙara.
Lalle yarinyar nan ba 'yar albarka ba ce ke. Ke kin san a ga inda kike magana kuwa?
Mijina ba wani ba. Sai me?